Ashe dai ta tabbata auren Momee Gombe da kuma Mimi ya mutu. Wannan abun mamaki da yawa yake. Mutane da dama sun yi magana a kan wannan lamari, inda a yanzu haka za ku ji mu ɗauke da rahoton gaskiyar lamari yadda abubuwan suka kaya, inda Momee Gombe take fitar da kalamai masu zafi, inda abubuwan da ya ɓata mata rai, inda babu shakka a yanzu haka dai mutane sun yi Allah wadai da irin wannan abubuwan da masana'antar Kannywood take yi, inda Momee Gombe ta fito ta musanta waɗannan zarge-zargen da kuma wannan abubuwan da ake jifanta da shi. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan rahoto daga wannan tasha tamu mai albarka ta Duniyar Labarai. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, to da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mutane da dama suna yi wa kallon Momee Gombe da ita da Mimi, wato ƙawar tata. Momee Gombe ba ta da wata ƙawa da ta wuce Mimi, inda wasu mutane daga gefe suke mata kallon cewa suna yin wani abu da bai kamata ba a junansu, inda ake ta'allaka su da cewa Momee Gombe ta auri Mimi ko kuma wasu su ce Mimi ta auri Momee Gombe. Wannan abubuwan abun mamakin da yawa yake, inda a yanzu haka za ku ji yadda Mimi ta yi magana a kan wannan abu, inda a duk lokacin da aka fara wannan cece-kuce Mimi ba ta ce komai ba, inda abun ya ɓata mata rai, haka zalika ta kasa jurewa. Amma dai karo na farko kenan da Mimi ta fito cikin social media na TikTok. Duk wanda yake bibiyar Mimi a shafinta na TikTok zai ji wannan kalamai nata da ta wallafa a kan wannan cece-kuce da ake yi da ita da ƙawar tata, wato Momee Gombe. To dai akwai wasu abubuwa da yawa da suke faruwa, inda babu shakka idan baka gani ba kada ka sake ka yanke hukunci da kanka. Duk abubuwan da baka gani ba ka kuma yanke da hukunci da kanka, to wannan shi ake kira da ƙage. Inda Momee Gombe ta yi furucin cewa duk abubuwan da ake faɗa a kanta ita ba haka ba ne, wannan kawai zargi ake mata, kuma ba ta taɓa aikata waɗannan abubuwan, waɗannan munanan abubuwan da ake danganta ta da shi. Wannan ba halayyarta ba ce, kuma ba za ta taɓa irin wannan halayyar ba da yardar Ubangiji. To mai sauraro, kada ka sha'afa da jin wannan rahoto daga wannan tasha tamu mai albarka.